الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakka, kuma ku bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, dukkan abin da kuka gabatarwa da kawunanku, min khairin, na wani dangin alkhairi, sawa'un ya zama kaɗan ko mai yawa, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah. Ubangiji ta'ala baya tozalta ladan wanda ya aiki. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Inna Allah bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne, yana ganin ayyukan kowa kuma zai ba da lada gwargwadon aiki din. Sai ce mai.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa qalu, su suka rinka cewa, wato Yahudu da Nasara, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ne ko ba Nasare. Wato Yahudu sun faɗa haka, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, Nasara kuma suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. To sai Allah ya jumla ce labarin ya ba mu gaba ɗaya, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Ba wai su ne suka yi tarayya da juna ba, suka ce ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba Nasari. A'a, ya ai Yahudu bai yadda ba da Kirista ba, Kirista ma bai yadda da Yahudi ba. Ina fata an fahimta. Kowa yayi da'awarsa ne a karan kansa. Zaka fahimta ka idan ka koma asar din da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito shi cikin littafin tafsiri, yake cewa lamma qadima ahlu Najran minan nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da mutanen garin Najran cikin Kirista suka zo wajen manzon Allah, atathum ahbaru yahud, sai manyan malaman Yahudawa su ma suka zo wajen, fatanaza'u inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kasance sun yi jayayya, sun yi musu da juna a wurin manzon Allah, wannan ya ce da wannan kaza, wannan ya ce da wannan kaza, dai zuwa ƙarshen asar din. Ma'ana dai kowa bai yarda da kowa ba. Shine abin da nake so in kai gare shi. Dan haka maganar su sun faɗa ne a ware, amma Qur'ani ya dunkule ta, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum, wannan gorace goracen su kenan na zuci. Kul, ka ce da su, hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku mana, ku kawo hujjar ku, in kuntum sadiqina, inda gaske ne cikin wannan da'awa da kuka yi. Bala, abin da kuka faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya mika wuyansa ko ya mika fuskarsa ga Allah. Abinda ake nufi da ya mika fuskarsa ga Allah, ya bayar da kansa ga Allah gaba ɗaya. Amma an ambaci fuska dan shine ɓangare mafi tsada a jikin dan adam. A nan ido yake, a nan hanci yake, a nan harshe yake da ke furta kalmar shahada. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya kadaita Allah, ya ɗayanta Allah, ya mika wuya ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai tauhidi, shine al-ihsan din. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, wato tauhidi kenan. Falahu ajruhu inda rabbih, to wannan yana da ladan sa a wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Dallatin.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما
Daga Abdullahi dan Abbas na labarin zuwan kiristocin garin Najran wajen manzon Allah. Bayan sun zo sai malaman Yahudawa suka zo suka yi jayayya a gaban manzon Allah. Faqala Rafi' ibn Huraymala, Rafi' ibn Huraymila ko ibn Huraymala ya ce da su, ya ce da wato ainihin kiristoci, ma antum ala shay'in, abin da kuke kai shirme kuke kai ba komai kuke kai ba. Wa kafara bi Isa wa bil Injil, ya kafircewa annabi Isa, ya kafircewa Injila. Fa qala rajulun min ahli Najran min an-nasara, su ma ɗaya daga cikin wakilan mutanen Najran daga cikin kiristoci, shi ma ya kalli Yahudu ya ce da su, ma antum ala shay'in, kuma shirme din kuke kai ai. Wa jahada bi nubuwwati Musa wa kafara bit tawrati, shi ma yayi musun annabtar Annabi Musa kuma ya kafirce wa littafin at-taura da aka saukar. Kaga kenan faɗa suke da gaba da su. Faɗin wannan ko faruwar wannan ke da wuya, Abdullahi dan Abbas ce fa anzalallahu fi zalika min qawlihi ma, sai Allah ya hikaito mana kaulin su, wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Wato yahudu suka cewa kirista ku ba kowa ba ne ba, abin da kuke kai ba addini ne na gari ba. Su ma kirista suka ce da yahudu kuma ba kowa ba ne ba, addinin da kuke kai ba addini ne na gari ba. An gane ko? Waɗannan suka ce lastum ala shay'in, waɗannan ma suka ce lastum ala shay'in. Allah madaukakin sarki ce wa hum yatluna alkitab, su dukan suka suna karanta littafi, suna da littafin da aka saukar musu. In yahudu sun bi gaskiyar littafin da aka zo musu da shi, za su gane cewa Annabi Musa Abdullahi wa Rasulullahi ne, bawan Allah ne ko manzo ne na Allah, zababbe ne cikin bayin Allah. Ya kamata su ba da imani da shi. Littafin sa na Linjila littafi ne saukakke daga wajen Allah. Su ma Kirista inda a ce sun karanta gaskiyar littafin su, da sun gane Annabi Musa alaihi salam annabi ne daga wajen Allah, littafin at-taura da aka saukar masa littafi ne na gaske. Shine ma'anar wa hum yatluna alkitab. Ma'ana abin da suka yi na ce ma juna lastum ala shay'in khalafa muqtada ma indahum fi kutubihim, ya saba wa abin da ke wurin su a cikin littattafan su. Shine Allah ce wa hum yatluna alkitab. Kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda suke ba su sani ba suka faɗa kafin su. Allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba, ana nufin wato ainihin kafiran Makka, waɗanda su ba wani littafi da aka saukar musu, ummiyuna ne, ba littafin da aka saukar musu. Shi yasa Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne su ma suka faɗa, wato suka kushe yahudanci, suka kushe kiristanci, su ma waɗancan da suka kushe waɗannan, duk wanda suke kan bata ko. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci a tsakanin su ranar tashin kiyama. Fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Shi kai to mana wannan labarin cewa waɗannan jama'u kafiran Makka waɗanda ba a sauka musu da littafi ba, da Nasara da Yahudu, duk kowanne yana ganin junansa shirme ke kai, shine ke kan gaskiya. Abinda wannan aya ta hikaito mana a nan shine abin da aya ta hikaito makamancinsa, wato ainihin a cikin suratul Hajji da Allah ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum. Nan fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, san inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Cewa Allah zai hukunci a tsakaninsu, duk da cewa a can ba a ruwaito wani ya cewa wani kaza ba, an fahimta ko? Amma magana ta ƙarshe ta hukunci a tsakankaninsu za aya ta tabbatar da ita a can gurin. Ina fata an fahimta. Abin da ke cikin watan aya wanda babu shi a nan gurin shine maganar mummunai a farko, innal ladzina amanu. Saboda su mummunai duka waɗancan kungiyoyi guda uku sun saba musu, su ko mummunai sun saba musu, to Allah zai tabbatar da hukunci kenan ranar tashin kiyama.